Ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'ummata tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Inda za a rufe masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a littafi ɗaya, mafi ƙarancinmu a cikin kaso 5, kaso 1 da ƙyar su wuce shekara 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ba ya ce wa qalilun minhum ba ne, ya ce mafi ƙarancin al'ummata su ne suke tsallake shekara 70. Duk abin da kaga mutum na da shi yau, a ce mutum yana da kuɗi, kuɗin ya kai kuɗi, ya shekara 50, ko ya yadda ko bai yadda ba, ya kusa ban kwana da kuɗi. Su rabu da kuɗin, lokaci ya yi. Ko ya yi addini da kuɗin ko kar ya yi addini da kuɗin, in ya ga dama ya yi gini da kuɗin, in ya ga dama duk abin da ya ga dama, kuɗin da sun kusa ban kwana da kuɗin. Ko zai iya kashe su ko ba zai iya kashe su. Wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi ƙarancin al'umma na su ne suke iya haura shekara 70 a duniya.
The day you will die, the people of your house will eat, no matter who you are. The day you will die, the people of your house will drink, no matter who you are. The day you die, the family, the immediate family will sleep, no matter who you are. It is the first step to tell you that forgetting.
Kowa sai ya mutu. Ina babanka? Ina kakanka? Ina abokinka? Ina malaminka? Ina dan uwanka? Ina danginka? Ina yake? Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Kai ka ce ba a halicce su ba, ko kutun kuma ma ba a taɓa yin su ba. Mai zuhudu ya ce yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wa'ida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Hankali za a ɗauko ka daga dogon gida, daga babban gida da kashe miliyoyin kuɗi, ƙasar da ka gina, nerar da ka kashe, dalar da ka gina. In ka mutu sai a zo a zaro ka daga wannan gidan muzakhrafa, gidan da kai mai ado, gidan da kai mai kwalliya. Kaga wannan, kaga wannan, kaga wannan, wallahi duk zan mutu mutu mu bashi. Kaga kyalkyalin da kake gani, wallahi sai ka mutu ka bashi. Ila baiti turabi, za a kai ka gidan ƙasa, permanent house kenan, gidan ƙasa. Wallahi ya kamata mutuwa ta zamanto mana wa'azi. Nawa muka ɗauka muka kai muka binne? Malam, tun da Allah ya yi ka kake kai mutane makabarta kana binnewa, laifi suka yi wa Allah? Kai kana jin zama za ka yi, za ka tabbata? Wata ran kai za a ɗauka a kafaɗa a kai a binne. A cikin ku akwai wanda zai irga mutum nawa ya je binne? Mutane ne yan uwanka, su ma suna son mutu, suna son rayuwar nan, ba sa son mutuwan nan, amma ka kai su ka binne. Tambayar, wani tanadi kai?
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen.